أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 23 ga watan 7 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabu sha'ari, babin da yake karantar da mu hukunce-hukuncen gashi. Za mu tashi babi na huɗu, babu ma yi umaru bihi min at-ta'awudhi, babin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi na nemi tsarin Allah daga gare shi. Akwai abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarwarin yadda za a nemi tsarin Allah daga duk abubuwan da za su yi cutar da ɗan adam. Hadisi na fari, haddasani an Malik an Yahya ibn Sa'id qala, Yahya ibn Sa'id yake cewa balagani, labari ya riske ni, anna Khalid ibn Walid, cewa lalle sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sayfu min suyufillah Khalid dan Walid, qala li rasulillah, Saifullahi al-Maslul ba, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni arawwa'u fi manami, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina firgita a bacci na. Idan ina bacci sai nake firgita, nake razana. Faqala lahu rasulullah, annabi sai ya ce masa, in dai kana firgita kana razana a bacci, qul, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsarin Allah daga kalmominsa cikakku, min ghadabihi, daga fushin Allah, wa iqabihi, da hukubar Allah madaukin sarki, wa sharri ibadihi, ina neman tsarin Allah madaukin sarki daga sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, ina neman tsarin Allah madaukin sarki daga fizge-fizgen shedanu wajen su ga sun min illa sun cutar da ni, wa ni yahdurun, kuma ya Allah ina neman tsarin ka ka kare ni daga shedanu kada su zo min, kada su tarar da ni, kada su riske ni, kada su zo su cutar da ni. Galibi dukan shedan zai halarci dan adam, zai halatto wa dan adam, to yana halattowa domin ya cutar da shi. Wannan hadisin idan ka riƙe shi da ikon Allah, duk lokacin da kake kwanciya bacci, in dai a baccinka kana firgita, kana razana, ko kana yin dannau, in dai kana yin wannan addu'a, da ikon Allah Allah zai tsare ka. Kaga a cikinta akwai kalmomi wadda suke da tasiri ƙwarai da gaske ma duk abin da zai iya cutar da ɗan adam, musamman ma a rayuwarsa ta gangan jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsarin Allah, kace ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku. Abin da ake nufi da kalmomin Allah cikakku su ne kalmomin Allah da babu tawaya da ke shiga cikin su, babu nakasa da ke shiga cikin su, babu kashi da ke shiga cikin su. Sannan galibi Ubangiji idan kaga ya jarabi ɗan adam da wani abu na damuwa ko mugunya, to ɗan adam ya fusatar da Allah ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da abin da yake samun ku na musiba, na damuwa, tashin hankali, kunci, to hannunku ne ya ja muku. A hakan ma ba dukkan abin da kuke wa Allah laifi yake jarrabar ku da shi ko yake kawo muku sakamakon laifin ba, yana afuwa ga laifukan ku masu yawan gaske. Da haka Allah madaukin sarki kana neman tsarin Allah ya tsaye ka da kalmominsa cikakku daga fushin da Allah ya yi da kai, da kuma uƙubar da Allah madaukin sarki zai yi maka bisa laifuka da kake masa. Babu dan adam face zaka samu wata rana tsautsayi ko ganganci yakan sa ya saba wa Allah. To Allah sarki yakan wa dan adam uquba gwargwadon abin da yi wa Allah na laifi. Da haka wa sharri ibadihi, ina neman tsarin Allah kuma in ma ba zai mu uquba saboda fushin da ya da ni ba, Ko sakamakon laifin da na yi masa ba. Allah zai mun uquba saboda da wani abu na Allah. Yana neman tsarin Allah masarki daga sharrin dukkan bayinsa. Anan da kace ibadihi, dukkan bayin Allah, wannan sun shafi shedan, sun shafi aljani, sun shafi mutum, dan dukkan su bayin Allah ne. Kai malamai suka ce kalmar na da faɗi, har dukkan wata dabba ma da ke guda da ke rayuwa a ban ƙasa, Allah madaukin sarki ne ke riƙe da akalarta. Amma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba da ke rayuwa a gaban ƙasa face Allah madaukin sarki ne ke ba ta arzikinta. Da haka dukkan wata halitta, dukkan wata dabba da ke yawo a ban ƙasa, to baiwa ce ta Allah. An gane? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum mu'addahum adda wa kullum atihi yawmal qiyamati farda. Da haka babu wata dabba, babu wani abu da ke rayuwa a ban ƙasa face bawa na Allah. To kana neman tsarin Allah daga sharrin dukkan halittunsa, dukkan bayinsa. Kana bacci, aljani ba zai cutar da kai ba, dan adam ba zai cutar da kai ba. Duk lokacin a nan annabi ya nuna mana cewa duk lokacin da kaga shedan ko aljan ya riski dan adam, to cutar da shi zai yi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa an yi hadu, sai Allah ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ya manzo Allah ka ce ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin shedanu, daga fizge-fizgen shedanu, kuma Allah yana neman tsarinka kada su riske ni. Maganan waya ce wai shedan ko aljini ya shiga jikin mutum wai da nufin wai yana bashi kariya ne, wai yana tsare shi ne wai dan wasu za su cutar da shi, to shi din ma cutar da shi yake ya fita. Allah bai bar kariyar ɗan adam a hannun aljani ba, Allah ya bar kariyar ɗan adam ne a hannunsa shi Allah din. Shi yasa Allah ya baka azkarus sabahi wal masa, ka dinga yi, Allah zai tsare ka. Hadisi na biyu, wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala, Yahya ibn Sa'id yake cewa usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an yi isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato tunda zaka gane shi abun addini Allah ne yake gudanar da kayansa. Yanzu kaga wannan kalmar da yanzu muka same ta a Muwatta Malik, usriya bi rasulillah, an yi isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa Mi'raji zuwa sama. Wannan gaban mun same ta a hadisin Muwatta, kuma karatun mu na an jima da uluma ita ce gaban mu kuma. Eh fa da haka duk rigimar da za mu iya samu mai wa wannan hadisin, to a hadisin mu na Al-Lu'lu wal Marjan daga nan zuwa sati tuka da za mu gama shi, duk wayannan rigimar da za su taso yanzu a wannan hadisin za mu warware ta. Yanzu kaga a nan yake cewa usriya bi rasulillahi, an yi isra'i da mun sallallahu alaihi wasallam, fara'a ifritan, manzalla sai ya ga wani ifrit. In aka ce ifritu shine aljani mai tsananin ƙarfi. A cikin aljanin akwai masu ƙarfin su, to sake ce ifritun min aljin. Shi yasa ma ga lokacin abin nan Annabi Sulaiman da abin nan Bilqis ta Saba, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Annabi Sulaiman da yake cewa waye zai je ya kawo min, man yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin, waye zai je ya kawo min gadan mulkin abin nan sarauniyar ƙasar Saba, waye zai je ya kawo min gadan mulkin ta, Bilkisu mai gadan zinari ba, waye zai je ya kawo min gadan mulkin ta? Ifritun aljani yana da ƙarfi, sai ya ce ni zan je in kama gadan zinari na ta in Allah ya yarda, qabla an taquma min maqamik. A zaman da Annabi Sulaiman yake yi, kamin ya gama zaman fadarsa ya shiga gida, ya ce da zan je in kawo maka daga ƙasar Iraki, zan je in kawo maka daga Iraki zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis afwan, daga Baitul Maqdis zuwa ƙasar Saba zan je in kawo maka, zan je Saba in kawo maka Baitul Maqdis wannan gadan nata. Ka duba tazarar kilomita kusan 5,000 da wani abu, amma zan je in kawo maka. To sai wani malamai jumhur suka ce shi ma aljanin ne, inda ilmi min alkitab, yana da ismullahi al'azam, ya ce ni kuma zan roki Allah da sunan Allah mafiya girma, Allah zai sa gadan ya zo nan kafin ka kifta idanka. Kawai roƙon Allah zai yi, Allah sai ka gadan. Eh, wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuk falamma ra'ahu mustaqiman indahu qala hadha min fadli rabbi la yabluwani ashkuru am akfur. Da haka ya ce kafin ka kifta zan kama gadan, kif kif kawai an kama gadan. To ifrit manzala ya gan shi min aljin, ifrit aljini mai tsananin ƙarfi, ya tsulubuhu bi sha'alatin min narin, yana tabin annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin wuta. Shi yasa wannan malamai suka ce wannan hadisin da ya zo a nan yana cikin Muslim Imam Ahmad, yana cikin Muwatta Malik. An samu rigima wajen yaushe ne lailatul jin, Daren da ake cewa daren aljanu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fama da wannan ifrit min aljin wanda ya so ya kona manzo Allah da bakin wuta. Wai yaushe ne? Shin waya Isra'i da Mi'raji ne ya faru ko kuma ba Isra'i da Mi'raji abin ya faru ba? An gane? Wasu malamai suka ce saka wannan lailatul jin a cikin Isra'i da Mi'raji suka ce ba daidai ba ne. An gane? Qadiya ce daban, case ne daban. Wannan suka ce case ne daban. Wasu kuma suka ce a'a, a daren Isra'i da Miraji ne aka samu wannan lailatul jin, wannan aljani da ya zo yake so ya kona Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin wuta din. To amma idan muka zo insha Allah ta'ala cikin sharhin da za mu hadisin Isra'i da Miraji daga nan zuwa satukan da za mu shiga, za mu riƙe wannan gabar ma ita karan kanta insha Allah. Da haka sai yake cewa kullama iltafata Rasulullahi ra'ahu, duk lokacin da sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da malaika Jibril, duk lokacin da Annabi ya juya ta bayansa sai ga wannan ifritin aljanin yana bin manzon Allah da itace da bakin wuta, yana so sai ya dosa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bakin wutan. Amma sai dai cikin taimakon Allah itacen bakin wutan nashi ya gagara zuwa ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Jibril, manzon Allah da ya ga halin da yake ciki na ga wani na bin sa da wuta yana so sai ya kona shi, sai malaika Jibril ya ga yadda manzon Allah yake yawan jujjuyawa saboda kada ya kona shi, kada wannan bakin wutan aljanna ya kona Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malaika Jibril ya ce masa afala uallimuka kalimat, ya ce ya manzo Allah, ya Muhammad, shin bazan san da kai wasu kalmomi ba taquluhunna wadda zaka faɗe su, idza qultahunna, idan har ka faɗi wayannan kalmomin, dufi'at sha'alatahu, bakin wutan nasa, dufi'at sha'alatahu, bakin wutan nasa zai mutu. Ai dama abin da zai ci da manzala shine bakin wutan sa ai. To bakin wutar da yanzu yake neman ka da shi sai ya kona ka, da yako Allah bakin wutan zai mutu. Wa kharra lifihi, kuma shi karan kansa ma ifritin aljanin zai faɗi ya gurfana akan bakinsa, zai faɗi a ƙasa. In ka faɗa bakin wutan zai mutu, kuma shi ma zai faɗi, ba zai iya ƙara ma biyo ka ma ballantana ya tsoratar da kai. Faqala Rasulullahi bala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ƙwarai ya malaika Jibril, karantar da ni. Faqala Jibril, Jibril sai ya ce qul faqul ya Muhammad, ka ce a'udhu bi wajhi llahi alkarim, ina neman tsarin Allah madaukin sarki da fuskarsa mai girma. Akan ce fuskar Allah yurayi bihi zatillah, ana nufin shi Allah gaba ɗaya. Sai Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali karam, ba ce wa yabqa wajhu rabbik, fuskar Allah in dukkan zatin Allah ne zai rage ba, fuskar Allah ce ko za ta rage ba idan baya suka kare. Abul Hasan al-Muharibi yake cewa wannan cewa da kai a'udhu bi wajhi llahi al-karim, ina neman tsarin Allah da fuskarsa mai girma, dire yake da kaci a'udhu billahi ne fa. Eh, dire kace na nemi tsarin Allah ne, saboda ai fuskar Allah zatin Allah ne, da haka yake da ka nemi tsarin Allah gaba ɗaya. Wa bi kalimatillah, ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku, kenan Allah ya tsare ni ya bani tsari da kalmominsa cikakku. Kalmominsa cikakku malamai sun mata fassara daban-daban har guda huɗu. Fassara ta fari suka ce shine siffofin Allah tsayayyu, kenan kaman kana cewa ina neman tsarin Allah da siffofin Allah cikakku tsayayyu, Allah ya bani kariya daga sharrin duka abin da zai cutar da ni. Wasu malamai suka ce a'a, cewa da kake wa bi kalimatillah shine wa bi ilmillah, ina neman tsarin Allah da iliminsa gaba ɗaya, duk abin da Allah a ilimin Allah, Allah ya san wannan abin zai cutar da ni, to ya Allah ka tsare ni, Allah ka kare ni kada wannan abin ya cutar da ni. Wasu malamai suka ce wa bi kalimatillah, kalimomin Allah su ne Qur'ani, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla a wata qira'ar. Da kalimomin Allah su ne Qur'ani mai girma. An gane? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine a'udhu bi kalimatillah, ina neman tsarin Allah da duk da ya tsare ni da kalmominsa, shine dukkan abin da Allah ya saukar wa annabawa gaba ɗaya, tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai an saukar musu wahayi daban-daban, duk wahayin da Allah ya sauka kuma kalmomin Allah ne. To kaman ka ce ina neman tsarin Allah da dukkan abin da ya sauko annabawa gaba ɗaya, Allah ka bani tsari, ka bani kariya daga sharrin wannan aljani ko sharrin wannan ifritin ko sharrin dukkan abin da zai cutar da ni. Atamma, wadda kalmomin Allah cikakku ne. Abin da ake nufi da cikakku shine tawaya ba ta shiga cikin su, sannan kuma suna amfana da ɗan adam, sannan kuma masu ba da waraka ne a dukkan abin da yake damunka. Wannan shine fassara guda uku da malamai suka musu. Na fari shine babu tawaya take shiga cikin su, na biyu shine suna da amfanarwa ma ɗan adam, abu na uku shine bayan sun amfanar da kai kuma suna baka kariya, suna baka waraka daga dukkan abin da yake damunka ko abin da yake cutar da kai. Allah ka tsare mu.
Allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, wanda wayannan kalmomin Allah cikakkun babu wani la yujawizuhunna barrun wala fajir, babu wani mai biyayya, babu wani mai bauɗewa Allah wanda zai ƙetare wayannan kalmomin Allah ya tsallake su ya cutar da ni. Idan Allah madaukin sarki ya maka kariya, Allah ya maka iyaka da abu da kalmominsa cikakku da tsarin Allah, to babu wani faji da isa tsallake wannan kalmar da Allah ya maka tsari da ita, ko kuma wannan kariya da Allah ya baka ya cutar da kai, babu shi. Hakan nan mutum, hakan nan aljani, mai biyayya ko mara biyayya, babu wanda zai tsallake iyakar da Allah ya yi, babu wanda zai tsallake kalmomin Allah da Allah ya gindaya za su baka kariya ya tsallake cutar da kai, babu wanda isa tsallake wannan. Min sharri ma yanzilu minas sama, ina neman tsarin Allah madaukin sarki daga dukkan sharrin abin da yake sakowa daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane dare Allah yana saukar da annoba, yana saukar da bala'ai, yana saukar da musibu. A wata riwaya a kowace shekara Allah yana saukar da bala'a, a wata riwaya a kowace wata, a kowane wata Allah yana saukar da bala'ai, yana saukar da musibu, yana saukar da jarrabawoyi ga sunan. To kana neman tsarin Allah ya tsare ka daga dukkan abin da Allah yake saukarwa na kaddara mummuna daga sama. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu la yaridul qadr illa du'a, babu abin da ke mai da kaddara da Allah ya kaddara same ka mummuna sai addu'a. Idan kana irin wayannan addu'o'in, to Allah sarki in ya kawo jarrabawa yau mummuna za ta afka maka, ko musiba za ta afka ma, ko bala'i zai afka maka, sai kai wannan addu'ar, to dama abin daga sama yake sakowa, Allah sai ya tsare ka ya ki sakowa ya same ka. Imam Ibn Baz alaihi rahmatullah ya ce yadda abin yake faruwa shine Allah dan ya saukar da kaddara ba ta komawa. Ita kuma shi kuma manzo Allah ya ce addu'a tana mai da kaddara. To abin da yake faruwa shine idan kaddara ta sako daga sama, addu'a ta tafi daga ƙasa, daga bakinka, sai su haɗa a tsakiyar sama, a sararin samaniya, kawai su cuɗe su fara faɗa. Ita addu'a tana so ta wuce wajen Allah, ita kaddara da sunanka tana so ta sako, addu'a da sunanka tana so ta tafi, to yasa haɗu su rincaɓe a sama. Wannan tana kokowa ta sako, wannan tana kokowa ta je sama, za su ta fama har ka mutu. Shekara 20 za ka yi a gaba, 30 za ka yi a gaba, 50 za ka yi a gaba, 90 za ka yi a gaba, za su ta casu su ta fama a sama, su ta fafatawa har sai ka mutu. In ka mutu kan ba shi kenan ba, wa za su cutar? Babu. To shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba abin da yake mai da kaddara sai addu'a. Wa min sharri ma ya'riju fiha, sannan ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga dukkan sharrin abin da yake hawa zuwa sama. Abin da ake nufi da Allah ya tsare ka daga dukkan abin da yake sharrin abin da yake hawa zuwa sama shine duk aikin da zaka yi mummuna wanda zai iya ja maka Ubangiji ya ma uquba, to ka roki Allah ya tsare ka da yin wannan aikin. Duk lokacin daga Ubangiji ya kona dan adam, ko Allah ya yi wa dan adam horo, ko a duniya ko a lahira, galibi laifukan mu ne ke jawo mana. Galibi laifukan mu ne ke jawo mana. To da haka yanzu kai kana neman tsarin Allah ya tsare ka da yi ma masa laifin da zai jawo Allah ya ma uquba din. Wa sharri ma dara'a, kana neman tsarin Allah daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Fil ardi, a wannan abin Allah halicce shi a doron ƙasa ne, kana neman tsarin Allah ya tsare ka da sharrin sa. Babu wata dabba da ka sani face tana da irin sharrin ta da Allah ya halicce ta da shi da ita, kowace iri. Wa sharri ma yakhruju minha, sannan ka ina da neman tsarin Allah ya tsaye daga dukkan sharrin abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. Abu biyu ne, na farko abin da Allah halitta a ban ƙasa, ka neman tsarin Allah daga sharrin sa. Abin da yake fitowa daga ƙarƙashin ƙasa, a ruwa ne, a ma'adanai ne, a kaza ne, a dabba ce mai fitowa daga cikin ƙasa, a cinnaka ce, a kunama ne, a maciji ne, daga cikin ƙasa suke fitowa ba, to kana neman tsarin Allah ya tsare ka daga sharrin su. Kana bacci sai dabba mai cutarwa ta zo ta gama iya safa da marwanta da ɗawafinta, ta yi safa da marwa a kanka gabar da yamma, ta yi ɗawafinta, ta kewaye kaso 20, saboda kayi addu'a Allah sai tsare ka, ba za ta cutar da kai ba. Ba za ta cutar da kai ba. Na ba ku labarin mai kunaman kara? Na taɓa ba ku labarin bawan Allah da kunaman kara shiga cikin kunnensa? Wani bawan Allah ne ya ce duk duniya bai ga abu mafi sharrin kunaman kara ba. Ka san kunaman kara ba fa? A'a. Me sunan shi in English? Wani da turanci wani abu ja za a gan shi galibi an a damuna yake sako, ana samun shi a cikin maranda, yana tafiya da ɗan ƙari guda biyu haka a ta baya, ɗan dogo, jikin shi ja. Na? A'a. Shanshani kuma? A ba ƙato ba ne. Oh, okay, na'am. Amma ka gane shi ja, red. Jikin shi kaman coil. A'a, baya tashi.
A'a.
Akwai mai tashi.
O, akwai mai fuka fiki?
Akwai mai tashi. Shi guda ai dogo ne haka da kari guda biyu baƙaƙe.
Eh, a ta baya.
Yawwa, ta bayan sa.
Kwarai da gaske.
Akwai mai tashi.
Allah mai iko. Wai na tashi alaji? Alhamdulillah. Kago eh, to yana bacci sai kunaman kara ya shiga mai kunne. Yace kafin gari ya waye gani ya kai kaman shekara garin bai waye ba. Ta shiga kunnen, ita so take ta fita, amma danƙon kunne ko ita ma ya riƙe ta. Ta dinga kwarkwara kan yanda ka san kanshi zai fashi. Da ya je asibiti aka fesa wannan ruwan, ta biyo ruwa ta fito. Tana fitowa sai da ji kamar zai kashi. Yadda ka san duniya aka sauke masa a kansa. Yace idan Allah ya bar a lahira, in Allah ya bar mutum da azabtar da shi ko a samar kunaman kara a kullun shi ya ishe shi azaba.
Ya shi wani da ya shiga kunne na har da yawa da
To ka gani ba? To shine manzo Allah ya ce ka roki tsarin Allah daga sharrin abin da yake fitowa daga ƙasa. Ba za su cutar da kai ba insha Allah. Wa min fitanil laili wan nahar. Ka ina neman tsarin Allah ya tsare dukkan fitinar dare da fitinar yini. Kenan da rini akwai fitintunu, da daddare akwai fitintunu. Wa min tawariqil layli, ina neman tsarin Allah daga dukkan abubuwa farau da suke faruwa da daddare. Akwai abubuwa da Allah yake farar da su da daddare na bala'ai, na jarrabawa, na musu. Yasa ga cewa aqul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Sharrin duhun dare. Idan dare dare duhu ya duhu, to musibu, fitintunu, bala'ai na ƙara ƙaruwa a wannan lokaci. Sai ake cewa in za a kwanta bacci, ka yi wannan addu'ar ka shafa a jikinka, Allah sai ya tsare ka kwanta duhun daren gashi nan dai, amma kaga Allah ya tsare ka ba za ka cutu ba. Illa tariqun yatliqu bi khairin ya rahman, sai dai ya Allah, amma kuma ba dukkan abin da ke faruwa ba za ka tsare ni. Allah ka tsare, amma ya Allah ka banda fararrun abubuwa da suke faruwa na alkhairi da daddare su kuma ya Allah ka bani. Idan aka ce duk wani abu da yake faruwa da daddare, wa min tsawariqil layl, duk fararrun abubuwa da ke faruwa da daddare Allah kar ya baka, to akwai wani bonanza, akwai wani garabasa da daddare faruwa sai a danko ba za ka samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min layl, babu wani dare face ubangiji yana aiko mala'ika. Kuna bacci, mai sallah na sallah, mai bacci na bacci, mama ta tashi tana ba yaronta mama, ka kowa akwai ayyukan da yake da daddare. Wannan mala'ikan aikinsa kawai yana raba free data ne da daddare. Wallahi malam, lada yake rabawa da daddare, ba kawai Allah komai ba. Zai ce ya Allah wannan malam sani nawa zan bashi, sai a ce a bashi 300, lada 300. Sai to ni kuma gashi fa almajiri ma ladan a bashi ne, sai a ce a bashi lada miliyan 3. Alaji? A alaji na? Eh fa baccin da kake ma alaji ana baka. Wallahi alaji, manzo Allah ya ce ko bacci kake an baka. Kuma kowane dare wannan malakan sai ya sako. Zai zo yin garba. Malamai suka ce yakan ba da lada ne gwargwadon biyayyar da kawai Allah da rana. Idan biyayyar ka ga Allah da rana ta yawaita, sai ka samu free data da daddare da yawa. Idan biyayyar ka ga Allah da rana ta yi kaɗan, sai free data ka da daddare yayi kaɗan. To Allah ka ba mu ikon yi ma biyayya da rana. Eh, ban yi adalci ba ne? To ai na ga mu wani kallo ne Abdul? Ko zaka? Ko zaka na bi kaiwa. To Allah ya ba miliyan 3 3. To amma sai kai ba almajiri ba ne ai.
Almajirancin mu hausawa ne.
Garin nan? Ƙarshen almajiranci kenan ba? To Allah ya ba mu. To kaga yanzu idan ka ce duk wani abu da yake faruwa da daddare kada Allah ya baka, to yanzu wannan ladan da ake rabawa kyauta ba za ka samu ba. Ka gane ai?
Wani wanda ya kwana a guje ma na samun wallahi.
Wanda ya kwana a me? Kyauta Allah yake ba, ba dai musulmi ba ne? In yanzu mun cire shi mu mai riba mu ma aran ma. Laifin shi daban. Eh mana, laifinsa daban. Eh fa. Eh, rahama ce ta Allah. Allah kyauta in dai kai musulmi ne Allah zai baka. Ai wai dan kar Allah ya kona kan ne ma sai ake baka wannan ladan kyauta din. Ai shi ya fi cancanta ma ba shi sama da kai yaran ma. To ai shi kaga yayi laifin da ya kamata a kona shi ai. A bashi wallahi dan dan iya fifin din sa. Kaga ai ya fi buƙata akan gago. Allah ya baka biyar. Shi a bashi miliyan 5. Faqala Sai yake cewa manzala yake cewa illa tariqan yatrugu bi khairin ya Rahman, sai dai dukkan me ba sai dai abubuwa faru da suke faruwa da daddare na alkhairi, to su kuma ya Allah a bani su, kada a hana ni. A ruwayar Nisa'i na shi wani hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da na yi wannan addu'ar kawai sai na ga bakin wutar aljanin ta mutu, kawai sai na ga gib ya faɗa akan bakin sa. Daga nan da na juya ban ƙara ganin sa ba. Da haka idan dai shi na bibiyar mace kuna bibiyar namiji, idan ya kama wannan addu'ar da ikon Allah, Allah yana bashi tsari da kariya daga dukkan sharrin shedanu. Addu'ar da take shine: a'udhu bika biwajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, min sharri ma yanzilu minas sama'i wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dhara'a fil ardi wa sharri ma yakhruju minha wa min fitanil layli wan nahar wa min tawariqil layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Dukkan wanda shedan ko aljani ke bin sa, inda ya kama wannan addu'a yana yi, insha Allah ta'ala Allah zai tsare shi daga sharrin aljanin da sharrin shedanin, ba zai cutar da shi ba. Allah ka tsare mu. Wa hadathani an Malik an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira anna rajulan min Aslam, wani mutum cikin kabilan Aslam, an ce musu Aslam ne saboda manzala ya ce Aslam salama Allah. Manzala ya ce kabilan Aslam ai sun kuɓuta, sun miƙa wuya, Allah sai ya kuɓutar da su. Manzala bai kai musu hari ba. Ya ce su kabilan Aslam. Qala, yake cewa ma nimtu hadhihi al-laila, ya ce wallahi wannan daren fa ban yi bacci ba. Ya zo majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam ana karatu, kawai sai manzo Allah ya ji na bayar labarin fa wannan daren wallahi ban yi bacci ba. Ba za ka gane bacci da kake yi rahama bacci sai ka kasa bacci da daddare. Sai ka juya, ka juya, ka juya, ka juya, kana tsammanin ƙarfe 4 ta yan kusa irin asara, sai gashi duk kana 12 dare ne, musamman ma idan baka da lafiya. Ko malamai suka ce akwai hikimar Allah madaukin sarki wajen mafarki da muke yi. Inda ba dan kana yin mafarki ba, jikinka zai gaji da kwanciya. Mafarkin nan kamar yana shagaltar da kai ne kada ka gaji da baccin. Kuma sannan Ubangiji yana maka wata gata da wani gata da daddare. Idan gefen dama ya gaji, gashi dai baka hayyacinka, amma Allah sai ya baka wani sense of response, sai ka juya dama, ka juya hagu, ka kalli sama, ka yi rib da ciki. Za ga dai ka kwanta a katifa kana kallon gabas, sai ka wayi gari kana kallon yamma. Wani ma zai kwanta fa yana kallon gabas, kafar shi a gabas, kan shi a yamma, sai wayi gari ya kudu da arewa. Wani ma ya fita ne har ya ji bakin banɗaki. Eh mana. Na'am? Ai bacci mai bari. Allah shi yasa ku tuna Ashabul Kahfi mana. Wa nuqallibuhum zatal yamini. Allah ya ce wa nuqallibuhum. Sun yi kwana bacci shekara 309. Allah ya ce mu muke juya su, idan sun gaji a gefen dama mu juya su gefen hagu, in sun gaji a gefen hagu Allah ya ce mu juya su gefen dama. Kai ma haka Allah ke juya ka. Har a baccinka Ubangiji sai ne maka rahama, ya sa ka yi mafarki dan ka shagaltu, ya juya ka hagu, ya juya ka dama, ya juya ka za. Idan ka dan samu mistake ka jima ba ka jima a gefe ɗaya, sai ka tashi wuyanka yana ciwo, ko hannunka ya sankare, ko wani wajenka ya tara jini, ka jima a gefe ɗaya ne. Rahamar Allah ce ga wannan. Sai to manzo Allah sai ya ji wannan ba yana cewa bai yi bacci ba a wannan daren. Fa qala hu rasulullah, annabi sai ce min ayi shay. Manzo Allah ya ce me ya hana ka baccin? Me ya hana ka bacci? Anan malamai suka ce kaga yanzu shi ba manzo Allah yake gayawa ba, amma a maganar da yake annabi sai ya ji. Idan mutum yana magana sai ka ji wani abu da zai amfanar da shi daga bakinka, abin da yake faɗa, malamai suka ce a nan ba maganan min husn Islami mai tarku mala kai ka masa abin da zai amfana da shi, ka gaya mishi. Mutum ne kaga ya zo yana ta juye-juye, ya shiga nan ya fita nan, yana ta kwarkwar a waje, yana ta Safa da Marwa kusan sawun shi 10. Sai ka ce masa bawan Allah, gidan da ake auren fa yana kwanan nan. Sai ce haba, ni na san an ce mun na zo wajen wannan masallacin, taimaka mai. Dan wani yanzu kana kallon sai ka bar shi ƙara bata. Ko kuma malamai suka ce kaga wani yanzu ya zo yana neman da Allah jama'a ina ne Janget, sai ka ji wani shi ma bako ne a unguwar, sai ce Janget, kaga zo, kaga wannan kwantar ka miƙe ta santa. Shi akwai wani da ya sani ja abinci suga. Ya ce an ce mun fa in na zo ƙarshen kwalta hagu zan yi, ba nan ba ne. Hagun da ake nufi shine idan ka zo ka ta nan ne, kai kuma ai ta nan ka zo, hagun haka za ka yi. Sai ka ce malam tsaya, ba nan ba ne.
Ga wajen gate ɗin nan. Yanzu idan kana kallo wani ya rudar da shi ka bar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu fa lam yastati fa bi lisani wa lam yastati fa bi. To ai yanzu kai kaga munkari ai. Idan kai shiru ai ka cutar da wannan bawan Allah sai dai tafa har binti suga aka ce ayya ai ka bar wajen gate din a can ƙarshen kwalta, sai ce daga can fa aka turo ni. Ko muna ganewa? Kai ma kaga munkari baka gyara ba. A shine sai yake cewa faqala annabi sai ya ce a sai mutum yake cewa kai ladagatni aqrabun, ai ya mazala kuna mace ta harbe ni, kuna mace ta harbe ni. Faqala rasulullah, annabi sai ya ce amma innaka, ina ma a ce kai ɗin nan law qulta, da ka ce hina amsaita, lokacin da kai yammaci. Malamai sun yi saɓani game da yaushe ake yin azkarul masa'i, akwai saɓani. Azkarus sabah ittifaqan an tabbatar da lokacin shi na farawa daga fitowan alfijir har zuwa kafin rana ya tayi zawali. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. As-sabah hina tumsuna wa hina tusbihuna. As-sabah Ibn Baz ya ce yana farawa tun daga fitowar alfijir har kafin rana, duk a safiya ake yi. 11 ma safiya ne, 10 ma safiya ne. Da haka duk lokacin azkarus sabahi ne. Almasafa wasu malamai sai suka ce yamma yana farawa daga bayan la'asar ne. An gane? Yamma yana fara daga bayan la'asar ne. Wannan shine fahimtar a fatawar lajnati da'ima, suna ganin bayan la'asar ne, kuma shine daga cikin maganganun Sheikh Sa'ib bin Taymiyya da wasu daga cikin malamai masu yawa suna ganin bayan la'asar ne. Wasu kuma suka ce a la yamma na farawa ne bayan rana ta faɗi. Daga ya ce amsaina wa amsal mulku lillah. Ka gani? A cikin addu'a kana ce Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma fiha. Da wannan gabar sai malamai suka ce to ai dare baya shiga sai rana ta faɗi. Mun gane sannan? Sai suka ce to wannan kenan azkarul masa'i ana yin shi ne bayan magariba. Wanda suke ganin ana yin shi bayan la'asar sai suka ce amsaina mun yi yammaci wa amsal mulku lillah, mulki ya yammaci a hannun Allah. Yaushe ake cewa yamma, bayan la'asar ko bayan magariba? Bayan la'asar. To amma abin ba abin rigima ba ne. Idan ka fi nutsuwa da maganganun malaman da suke ganin ana yin askaral masahi bayan la'asar, kana da magabata, kada mai bayan magariba ya zarge ka. Idan ga wani yi bayan magariba, shi ma yana da magabata, kada ne zarge shi. Al'amru wasi. To shine yake cewa manzo Allah ya ce law amsaita, inda a ce lokacin da ya kai yammaci ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma, ina neman tsarin Allah da kalimominsa cikakku. A riwayar Tirmidhi a'udhu bi kalimatillahi tammati, ba tammati ba a nan jam'i. A'udhu bi kalimatillahi tammati. Mun gane sannan? Min sharri ma khalaqa, daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta. Kalmomin Allah kuma cika suke da adalci, cika suke da gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. In dai ka yi amfani ka roƙi Allah da kalmominsa cikakku, Allah maɗaukin sarki duk kalmominsa gaskiya ne. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki zai maka adalci, ba zai bari abin ya cutar da kai ba. Allah ya sa muna ganewa. A cikin fatawa Albani, wasu ta taɓa tambayar sa, ta ce tana yin wa'annan azkar ɗin, amma kuma idan ta kwanta bacci, duk da haka kuma masu na damunta, musamman a bacci tana yin mafarkai na firgita na tsorata, kuma gashi tana addu'a ɗin. Sai Albani ya ce to ai lokacin da mutum ya kwanta bacci ran shi yana fita a jikinsa ne ba? Mun sha faɗa ai, rai guda biyu ne a jikin ɗan adam ko? Ranka na motsi wanda zai fita. To kaga ranka da yake jikinka yanzu ran bacci ne. Lokacin da ranka ya fita ya bar jikinka, a nan ne aljanin suke wannan wasan kwaikwayon da shi, su dinga firgita ka, suna tsorata ka, suna waye. Kaga sai ya ce kenan ba kai ɗin karan kanka yanzu aljanin ya cutar ba, da ranka da ya riga ya bar jikinka a can ake wancan yamutsin. Ba ku gane ba? Kenan maganar manzon Allah tana nan, wata matkalimatu rabbika sidiqan wajila. Da ko da kayi addu'a mafarki, kayi addu'an bacci, ka roki tsarin Allah, kuma sai aka samu gashi ka farki ka firgita, mafarki ka razana, to ba kai karan kanka gangan jikinka aljanin suka cutar ba, a'a, Ranka ya riga ya fita, anan suke cutar da shi. Idan zai tafi sama wajen ganawa da Allah, wajen ya je gaishe da Allah, to a wannan hanyar ne suke dan wa ranka wannan dan tsoratarwa din, ba kuma ran suke tabawa ba nan ma. Allah ya sa muna ganewa. Min sharri ma khalaqa, daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta, lam yadurruk. Manzo Allah ya ce to inda kai wannan addu'ar babu abin da zai cutar da kai har gari ya waye, ba abin da zai cutar da kai. Al-Qurtubi yake cewa jarrabtu zalika fa wajadtuhu sidqan, yace wallahi na jarrabta wannan addu'ar da manzo Allah ya bayar, wallahi yace sai na same ta cike take da gaskiya. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. In kana yi babu abin da ya da kai. Manzo Allah wata riwaya yace kai uku da safe, uku da yamma. Al-Qurtubi yace wata rana tsautsayi sai sa na manta ban yi ta ba, kullum ina yi. Yace wata rana kawai tsautsayi sai sa na manta ban yi ta ba. Yace wallahi ina kwanciya tun kafin bacci ya kwashe ni, bacci ya ɗauke ni, kunama ta harbe ni. Al-Qurtubi ya shi mai aljami da ahkamul Qur'an yace ina kwanciya kunama ta harbe ni. Nace ya aka kunama ta harbe ni? Sai na tuna shi addu'a ce ban yi ba. Wa hadathani an Malik an Sumay maula Abi Bakar ibn al-Qaqa ibn Hakim anna Ka'ab al-Ahbari qala, Ka'ab al-Ahbar yake cewa laula kalimatun aquluhunna, yace ba dan wasu kalmomi da nake faɗa ba, la ja'alatni yahudu himaran, yace wallahi da Yahudawa sun maida ni jaki saboda zuzurutun asiri za su namu. Ka'ab al-Ahbar ba Yahudi ne amma ya musulunta, kuma gashi a cikin Yahudawan mutum ne shakundum a ilimi. Shi ba Yahudi baya ƙauna kwata-kwata a rayuwarsa a ce yau kana malamin ba Yahudi kamu. Shi yasa kake idan rabaran fada ya musulunta hankalin sai tashi, dan sun san ya san secrets da yawa na ƙarairayin da ake yi, wanda idan ya buɗe da yawa mabiyan shi su musulunta. A Ghana an ba kuma ta ba last 2 years, coci ne mai kusan mutum 250,000 ko 200 da na abu haka. Pastor yana musulunta gaba ɗaya, daga ƙarshe kujerun aka cire aka shimfiɗa kafin aka maida shi masallaci. Kuma pastor ne kawai ya fara musulunta a cocin. Da ya musulunta kawai ya dinga wayar mutanen kai, ya dinga wayar musu kai, gaba ɗaya sai cocin ya koma masallaci. Wani abu da zai nuna maka gaskiyan addinin musulunci a nan, wa ya taɓa jin musulmi da ya ridda? Na taɓa ganin ƙwaya ɗaya a Gwangi akan mace. Budurwa yake so, yana son ta kamar zai mutu. Ta Kristan ce, ta ce idan bai zama Kristan ba, ba za ta aure shi ba. Ya ce wannan ne matsalar? That's the only problem? Ta ce eh. Ya ce an gama kawai. Na taɓa ganin ƙwaya ɗaya. Amma yanzu kafin ka ji an ce ga Kristan ga musulmi ya koma addinin Kiristanci, Kristan nawa kake sun musulunta? Ai ba a ma sati sai ka ji. Ko? Ba a ma sati sai ka ji. A hannuna wanda suka musulunta Allah ne kawai san adadin su. Ka san Allah, akwai mutumin da ya zo min da shi, za ku ga za tana shi wani mutum baki, da shi da matarsa da 'ya'yansa gaba ɗaya gidan suka zo a lokaci ɗaya a nan makaranta. Da shi da matarsa da yaransa dukkan suka musulunta. To amma kafin ga ya ce musulmi ya bar musulunci ya koma kiristanci, ai yana da wahala ai. Wanda yake na ba gaskiyan addinin musulunci. To shi Ka'abul Ahbar ba Yahudi ne, amma sai musulunta. Yahudawa saboda sun san yana bankaɗo asiransu suka saka shi gaba. Yace wallahi ba dan wasu da nake faɗa ba da sun maida ni jaki da zunzurutun asiri da za su na min. Faqila lahu, gashi kuma sun kware asiri fa. In ba ku manta ba, Labid ibn al-Asam wanda ya manzo Allah asiri ne ba Yahude ne ai, sun yi asiri matuƙa da gaske. Wa ma faqila lahu, sai wanda yake ba su labari suka ce sai ma hunna, wasu kalmomi ne. Qala, sai ya ce abin da nake faɗa shine a'udhu bi wajhi llahi al-azim, ina neman tsarin Allah da fuskar sa mai girma, allazi laysa shay'un a'zamu minhu, wanda babu wani abu wanda yake da girma sama da Allah. Ka faɗa abin da kai Allah girma mana. Al'arshin Allah da Allah ya fa al'arshin sa ma girma, Allah yace babba ne, zul arshil majid, al'arshin Allah mafi girma. Shi zai ce Allahu akbar, babu abin da yake Allah girma. To da haka yake cewa ina neman tsarin Allah da fuskar sa mafi girma, ina neman tsarin Allah da fuskar, ina neman tsarin Allah da fuskar sa mai girma, wadda babu wani abin da yafi Allah girma. Wa bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, wadda babu wani mai biyayya ko mai bauɗewa da isa ya ƙetare kalmomin Allah nan. Wa bi asma'illahi alhusna, ina neman tsarin Allah da sunayensa kyawawa, walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha kullaha ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Da gaske sunayen Allah kyawawa wadda na sani da ma wadda ban sani ba, to ya Allah ina neman ka tsare ni albarkacin da wa'annan sunayen naka ya Allah.
Min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah ya halitta, wa bara'a, da abin da Allah ya samar, wa zara'a, da abin da Allah ya tsatsar. Khalaqa wa bara'a da zara'a duk kusan ma'ana ɗaya suke fada. Shi yasa Allah yake cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halitta muku abin da yake ban ƙasa, kaga sai an ce khalaqa lakum. Sai wani wajen kuma a cikin suratul mu'minun yake cewa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Kaga zara'a ta zo ba? A cikin suratul baqara kuma sai ya ce fatubu ila bari'ikum. Kalmomi guda uku gaba ɗaya sun zo ma'anarsa khalaqa, khalaqa, khala'a ne. Da haka ina neman tsarin Allah ya tsare dukkan sharrin abin da ya halitta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.